Musa Suleiman.
Me sunanka?
Musa Suleiman.
Ka daga baki kai magana, malam.
Rigacikun. Musa Suleiman Rigacikun.
Musa Suleiman Rigacikun.
Eh.
Shekarunka nawa da haihuwa?
25.
25?
Eh.
Me kai aka kama ka?
Kidnapping.
Me kai aka kama ka?
Kidnapping ne.
Kidnapping kai aka kama ka?
Eh.
Kana iya gaya mana wuraren da kuka yi kidnapping da mutanen da kuka ɗauka?
Eh, zan iya.
To lissafa muna inda kuka yi kidnapping.
Guda biyar ne.
Wuri biyar kuka yi kidnapping?
Eh.
A ina kuka yi kidnapping, wace unguwa?
Da Dangi da wannan.
Wace unguwa kuka yi kidnapping? Me sunan unguwar da kuka je kuka yi kidnapping?
GRA.
GRA ba, GRA Rigacikun.
Eh.
Unguwar Mamadi.
Eh.
To, da suwa da suwa kuka yi kidnapping, kana lissafa muna?
Eh, zan iya.
Mutum nawa kuka ɗauka?
Mutum biyar.
Gida biyar ne ko mutum biyar?
Eh, mu daje biyar.
Gidaje guda biyar kuka shiga?
Eh.
Kuka yi kidnapping?
Eh.
Gida na farko me kuka je kuka yi?
Miliyan.
A'a, gida na farko mutane nawa kuka ɗauka?
Guda ɗaya.
Nawa aka baku?
Miliyan 10.
Miliyan 10?
Eh.
Gida na biyu?
Miliyan 10.
Nawa aka baku?
Miliyan 10 shi ma.
Miliyan 10. Gida na uku?
Uku. Ɗari shida shida, miliyan 5 5, huɗu huɗu.
Miliyan nawa aka baku gida na uku da kuka ɗauki mutane?
Miliyan 3.
Ok, miliyan 3 aka baku?
Eh.
Miliyan nawa aka baku gida na huɗu?
Miliyan 2.
Gida na biyar fa?
Miliyan 2.
Miliyan 2?
Eh.
So yanzu ka muna bayanin cewa kai dai kidnapper ne a taƙaice.
Eh, yauwa.
Kuna garkuwa da mutane.
Eh.
Kuna garkuwa da bayin Allah da wasu ba su ji ba, ba su gani ba. Kuma ka gaya min cewa ku ne kuka yi kidnapping a gidaje biyar a unguwar Mamadi GRA.
Eh.
Kuma duk ka faɗa mini kuɗaɗen da kuka ansa lokacin da kuka yi kidnapping.
Eh.
Amma kana iya gane gidajen da kuka shiga? Ka faɗa mana sunayen gidajen? Ka san sunayen masu gidajen da kuka je kuka ɗauki mutane?
Akwai guda guda na san su, amma guda uku ba gane su ba.
Faɗa mana wa'anda ka sani daga ciki.
Eh.
Gidan wa da gidan wa ne kuka shiga?
Dangi. Ɗin da Ore da ke gadi shi ma.
Ok, gidan da Ore yake gadi.
Eh, Dangi.
Gidan Alhaji Ali Mari kenan.
Eh.
Sai gidan wa?
Wannan
Na biyu.
Na ƙasan nan Dangi ta can da shi.
Gidan wa Alhaji Ma'azu kenan.
Eh.
Shi ne na ƙasa.
Eh.
Nan ne gidan Alhaji Ma'azu?
Eh.
Nan ne kuka shiga?
Eh.
To su ne kawai za ka iya ganewa.
Eh, wallahi.
Sauran guda uku ba za ka iya ganewa ba.
Wallahi ba ban tuni ba.
To yanzu da kuka yi kidnapping na farko,
To.
aka ba ku miliyan 10 ko?
Eh.
Kamar yadda ka ce.
Oga.
Ya nawa aka ba ku, nawa kuka raba kuɗin, nawa aka ba ka kai?
Ni? Na farko?
Eh.
500 aka ban. Dubu ɗaya.
500,000?
Eh.
Cikin miliyan 10?
Eh.
Na biyu fa?
Na biyu? 400.
400,000 cikin miliyan 10 na biyu kenan.
Eh.
Na uku fa?
Na uku? 300.
Na huɗu fa?
Na biyu.
Na biyar fa?
300.
300.
Eh.
To, yanzu mun ji duka gida biyar kuka taɓa yin kidnapping a nan Rigacikun GRA unguwar Mamadi.
To oga.
Kuma ka faɗa mini irin kuɗin da aka biya kuɗin fansa?
Eh.
Da kuma yadda kuka raba ko?
Eh.
To yanzu zan maka wani tambaya.
To oga.
Wani irin makamai ne kuke amfani da su kuna shiga unguwa kuna kidnapping?
AK ne.
AK?
Eh.
AK, kamar misalin AK guda nawa kuke zuwa da su?
11.
AK 11?
Eh.
To idan kuka shigo da AK 11 wajen kidnapping,
To oga.
Kun taɓa kashe mutum a unguwar?
A ni dai gaskiya ban taɓa ba. Har ni har ga Allah oga ni ban taɓa ba.
Sai dai ku ɗauki mutane ku fita?
Eh wallahi, ni dai wannan To oga.
To yanzu ina so in tambaye ka wani abu. Concerning wannan AK ɗin.
To.
Waye ne yake sayan muku da makamai?
Sule ne. Ni Sule.
Waye Sule?
Yana ta cikin daji.
Cikin daji yake?
Eh.
A cikin daji Sule yake?
Yana can.
Sule ma'aikaci ne ko Fulatani ne?
Fulatani ne.
Shi ke kawo muku. Nawa ake sayan muku da AK?
100,000 ni na saye shi.
Tsoho ne ka saye ko sabuwa?
A tsoho ne.
A kan 100,000 aka sayan ma da ita?
Eh.
To yanzu abin da kenan, ina so in tambaye ka.
Oga.
Kai wace irin bindiga ce kake riƙawa in kuka zo kidnapping dai? Wace irin bindiga kake da taka?
AK ne. Ni AK ne nake da shi.
AK kake da?
Eh.
To wannan AK ɗin da kake da, waye yake sai muku da albarushi, bullet na harbi?
Shi ɗin ne. Ni dai
The same mutum ne wanda ke sai muku da bindiga da bullet gaba ɗaya?
Shi.
Nawa ake sai muku da ƙwayar harsashi?
Shi ne suke sai goshi.
Nawa ake sai muku duk ƙwara guda?
Ni dai ban taɓa sayan shi ba. Tabbas.
To wa ke baka?
Sulen.
Shi ke baka kawai, in kun dawo aiki sai ku zo ku abun nan.
Eh, sai lifi da shi.
To yanzu kana iya lissafa muna adadin yawan mutanen da kuka zo unguwar Mamadi kuka yi wannan kidnapping, da ko da suwa da suwa kuke zuwa kuna ta'addanci a unguwar? Bakin wa'anda ka sani.
Gaskiya ni dai, gaskiya su kenan oga.
Ka lissafa mini sunayen wa'anda kuka zo kuka yi kidnapping tare.
Ok.
Da wa da wane ne, kana iya faɗin sunayensu? Ka tada kanka ka yi magana, malam.
Da ni.
Na ga ka sa kanka ƙasa. Da kai wa?
Da ni, Ori.
Me sunanka kai?
Musa.
Da wa?
Ori.
Da wa?
Rebo.
Da wa?
Febri. Febri.
Da wa?
Jaye.
Da wa?
Bala.
Da wa?
Malam.
Da wa?
Usama.
Ci gaba.
Abun nan Ibrahim. Hadda shi ma to. Biyar da mu dai sun ƙare.
Ci gaba da duk wanda ka sani.
Can Khalifa. Sule. Babangida. Ibeti. Jalbi. Iliya, Iliya. Sule. Baman. Iliya.
Iliya nawa ne?
Su biyu ne su ma.
Su ma su biyu ne?
Eh.
To, ci gaba.
Sun ƙare oga.
Iyakarsu kenan?
Eh, iyakarsu kenan.
To, da su waye kuke zauna ku raba kuɗin nan? Ko in kun yi kidnapping na mutane, lissafa mutanen da kuke zauna su ku ci kuɗin tare.
Mi, in mun zo.
Tada kanka, kar ka sake sa kanka ƙasa.
In mun zo 11, 12. To, in mun raba su, su can suke rabawa da su. In raba, ni shi nawa, Ori ya zo damun da shi. Su suke raban su.
To yanzu a taƙaice, mun ji duk bayanin da ka yi muna a matsayinka na kidnapper.
To oga.
Ko?
To oga.
Haka ne?
Eh.
To yanzu wace ladama ka yi da ka samu kanka yanzu hannun hukuma a cikin wannan aikin ta'addanci dumu-dumu?
To oga.
Yi muna bayanin ladamar da ka yi, tada kanka, kar ka sake sa kanka ƙasa.
A yi haƙuri.
Tada kanka ka yi magana.
A yi haƙuri, don Allah, dan ƙara ba, in Allah ya yarda, don Annabi. Dan ƙara ba.
To yanzu abin da kenan, wace alfarma kake nema wajen hukuma ta yi maka tun da ka samu kanka cikin ta'addanci yanzu kuma an kama ka?
Alfarma, don Allah, don Annabi, a mun afuwa. Ai mun afuwa oga. Ai mun afuwa. Don ƙara ba, insha Allah, ban ƙara ba, in Allah ya yarda, oga.
To mun gode.
In Allah ya yarda ba dan ƙara ba, in Allah ya yarda.